Tawafi, tawaful ifada. Muka ce akwai muhimman mas'aloli da suke da alaƙa da tawafi. Muka ce mas'ala ta farko, tsarki. An sharɗanta dole mutum sai yana da tsarki cikakke. Sai yana da tsarki cikakke sannan zai yi tawafi. Domin ya zo daga Tawus Ibnu Kaisan, daga wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shi tawafi tamkar sallah ne, don haka idan kuna tawafi ku karanta magana. To ya zo kuma ta hanyar Tawus daga Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tawafi a ɗakin Allah tamkar sallah ne, sai dai shi Allah ya halatta ai magana. Don haka duk wanda zai magana to ya faɗi alkhairi, ya faɗi alkhairi, ma'ana rangwame ne. Ya an rawaito daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce da idansa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tawafi sai ya ga ya sha ruwa. Kaga ya halatta mutum yana tawafi ma ya ci abu kenan, ya sha ko ya tauna abu, shi ma wannan baya cikin abin da aka hana. Kenan tsarkin shi ake sharɗantawa, ta nan ya kama da sallah ɗin. To ‘yan uwa masu albarka, mu kula da wannan sosai. Matsala ta biyu, ana so mutum ya yi tsawafinsa a jere. Zai fara ne daga wurin Alhajarul Aswad, yana mai sanya Ka'aba a hagunsa. Idan ya shigo ta Babul Umra, zai fara daga wajen Alhajarul Aswad, ya sanya Ka'aba a hagunsa, ya zamto cewa yana kusa da ita, yana kewayawa. Idan kuma ba zai yi wa a ce yana kusa da ita ba, musamman wannan lokaci, lokaci ne na cunkoso, to yadda ya sawwaka i tabbatar dai ya yi cikakken kewayawa ga ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan a kula kada a ratsa ta tsakanin Ka'aba da Hijiru Ismail, wannan ɗan ginin tayal ɗin da aka yi a gefen Ka'aba, domin shi ma in ka ratsa ta ciki to baka kewaye ɗakin ba, ta cikin ɗakin ka bi, domin Hijiru Ismail shi ma yana cikin Ka'aba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Annabi sallam ya ba da labari inda yake cewa a hadisin Ummuna Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha take cewa wallahi ina so in shiga ɗakin Allah ne sallah a ciki. Ta ce sai Annabi sallam ya kama hannuna sai ya shigar da ni Hijiru Ismail, sai ya ce Aisha, abin da ya faru mutanenki Ƙuraishawa wato ba su da kuɗi ne a lokacin da suka gina wannan ɗakin, shi yasa sai suka gina iya abin da za su iya gina, wannan kuma suka fitar da shi zuwa Allah ya ba su dama sai su samu sai su gina. Ya ce don haka in kika yi sallah a nan tamkar kin yi sallah ne a cikin ɗakin Allah, domin wannan yanki ne na ɗakin Allah. To haka na kai ma Alhaji, haka na ke ma hajiya, in an iya barin ku a wurin ku yi sallah a Hijiru Ismail, to tamkar wanda aka buɗe wa ɗakin Ka'aba ne. Mas'ala ta uku, mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya yi tsawafin nan a cikin masallaci, don shine kake da tabbas ka kewaye ɗakin cikakke. Kada ka fita ta waje, to abin naka zai zama an kakkatse shi, babu nutsuwa, baka yi shi a yadda ake so ba. Mas'ala ta huɗu, mustahabbi ne mutum ya sumbanci Alhajarul Aswad idan babu cunkoso, ba tare da ka ture kowa ba. Kakka ture kowa ka gwada ƙwanji, kakki ture kowa ki gwada ƙwanji. Yin haka munana ladabi ne, rashin girmama Allah ne, rashin girmama ɗakin Allah ne, rashin girmama 'yan uwanki ne. Nana Aisha radiyallahu anha tana da wata kuyanga, ta zo mata wata rana ta ce ya Aisha, ce ya ummal mu'minin, tuftu bil baiti sab'an, sai da ne tawafi sau bakwai. Ta ce ma taraktu min shautin illa wa qabbaltu al-hajar. Ta ce ba wani kewaye da na bari sai da na sumbanci Alhajarul Aswad. Nana Aisha ta bata amsa mai zafi, ta ce la ajarakillah, kada Allah ya baki lada, tuzahimina rijal, kika je kina turereniya da maza. To yan uwa mu kula, don wasu zaka ga ƙarfi suke sawa saboda a buɗa musu. Ba a yin ibadar Allah da irin wannan. Jahilci ne da rashin sanin girman Allah Maɗaukakin Sarki. Ka yi abinka a nitse yadda za ka gama ba tare da ka cutar da kowa ba. A mun mance Allah jalla wa'ala ya ce wala jidala fil hajj. Ba a so a cikin aikin hajjin ka kai jidali, sarkin zuciya, sarkin rigima da mutane. In kai wannan to kana zobe ladanka ne.
Kana sassaƙe ladanka ne, in baka yi wasa ba sai ka kammala aikin kuma baka zo da abin da ake so ba. Allah ya kare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah zai tashi alhajarul aswad, yana da ido kuma yana da harshe yana magana, zai yi shaida ga duk wanda ya sumbance shi. Kaga ibada ce da aka shar'anta, ma'ana zai shaida gaban Allah ya ce ya Allah, wannan wane dan wane a duniya ya sumbance ni, don haka kai masa rahma ka sa shi a aljanna. To shi yasa duk kewaye in ka kewayo, in dai da yadda za ka yi ka sumbance shi, to mustahabbi ne ka sumbance shi, amma ba tare da ka ture kowa ba, ba tare da ka ture kowa. Wanda kuma babu halin ya sumbanci alhajarul aswad, to babu laifi kawai ya sa wani abu ya ishara zuwa ga alhajarul aswad din sai ya sumbanci abun, ko da hannunsa ko da sanda ko da wani abu ya ishara zuwa ga inda alhajarul aswad din yake, sai ya sumbanci hannunsa tamkar ya sumbanci alhajarul aswad din ne. Saboda an samu cikin aikin magabata suna yin haka. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma lokacin da yana yin tawafi akan taguwarsa, to kwagirinsa sallallahu alaihi wasallam shi yake miƙawa, wani zuwan baya taɓa alhajarul aswad din, sai ya sumbanci kwagirin shi kenan sai ya ci gaba. To don haka mutum zai iya yin haka, babu matsala insha Allahu ta'ala. Amma lallai dai mu kula kada mu cutar da 'yan uwanmu ko kuma mu fada cikin cuɗeɗeniya a tsakankanin matan da ba namu ba, to sai ya zamana kuma hajjinmu ya zama hajijiya maimakon ya zama aikin hajji. Ya halatta yayin da kake wannan tawafin i zamana tura ka ake yi ko ɗaukan ka ake yi a abin ɗauka ko wheelchair, ba matsala ba ne, tunda Annabi sallam ya yi tawafi a kan abin hawansa, kuma ya halatta ka yi a ƙasa shi ma ba matsala ba ne. Matsala ta bakwai, malamai suka ce ana so mutum ya yawaita rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ɗazu na yi cikakken bayani akan ma'anarta. Suka ce domin an samu daga Abdullahi dan Sa'ib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tawafi sai na je yana ta karanta wannan addu'ar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Akwai ar-ruknul yamani wanda yake kwiɓin can bayan ka wuce alhajarul aswad, to shi ma ana so idan da hali shi ma ka taɓa shi in za ka wuce, amma in ba hali babu wani abu. Don haka shine ma har malamai suke cewa ai in ba wannan ba, alhajarul aswad da arruknul yamani, ba inda aka shar'anta wa mutum ma ya je yana shashafar ɗakin Allah. To sai dai mutane suna da itikadin kamar za su samu tabarruki, sai kaga mutum ya je yana ta shashafar a ɗakin Allah, amma dai wannan duka ba abu bane wanda karatu ya zo da shi.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.